'Yar Indiya da ke zama a Najeriya, Sharada Maganti, ta kwashe tsawon shekaru 40 tana zaune a ƙasar. Ta fara aiki a matsayin malamin makaranta mai kula da yara ƙanana a Legas, ta ci gaba da koyarwa bayan ta koma Kano. Bayan 'yan shekaru kaɗan, ta kai matsayin daraktar hulɗa da jama'a da gwamnati a jami'ar Skyline.
I have been here for good 4 decades.
Na shafe tsawon shekaru 40 a Najeriya, kuma a lokacin da na zo Najeriya, na zo ne cike da buri. Kuma yayin da na ci gaba, duk wani buri da nake da shi ya cika. A gaskiya zan iya cewa na zo wurin da ya dace a daidai lokacin da ya dace. Na fara a matsayin malama mai kula da ƙananan yara zuwa firamare, sai sakandare, sai jami'a.
Yayin da 'yan Najeriya da dama ke ficewa daga Najeriya don neman wuraren da za su yi aiki, ga Sharada Maganti, zama a Kano shine shawara mafi kyau da ta yanke a rayuwarta. Ƙididdiga ta nuna cewa Najeriya na karɓar kashi 1.3 na 'yanci rani na ƙasa da ƙasa, wanda shine adadi mafi yawa na 'yanci rani da ba 'yan Afirka ba a ɗaukacin yammacin Afirka, inda 'yan Indiya mazauna Najeriya ke da kaso mafi yawa.